Kallon mu da sauraron mu dai, kamar da kuke gani a cikin wannan dambarwa ta siyasa ko kuma wata magana da ta taso yanzu haka, kai tsaye muna an san bakoncin Honorable Naziru Abubakar, wanda aka sani da Naziru Dogo, kuma ɗaya daga cikin 'yan hannun damar Honorable Anas Kaura, wanda kamar da kuka sani a kwanakin baya ma mun halarci wani taro da aka gudanar a garin Kauran Namoda, inda yana ɗaya daga cikin wanda ya amfana da wani babban kyauta wanda shi wannan ɗan tahaliki ya yi. Honorable, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, kamar yadda kuka sani dai, a ci gaba da kawo muku zantawa a wasu kalamai da shi Honorable Mande Aluta yi, za mu so ka mana fashin baki akan wannan kalamai. Shin daidai ne kasancewa shine shugaban sasanci na 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara? Kana ganin wayannan maganganu da ya yi, kana ganin duk suna ɗaya daga cikin sasancin da ake samu ba don kuma don nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurare, al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC mai albarka. Kamar yadda ya riga ya gabata, sunana Naziru Abubakar, wanda an kai sani da Naziru Dogo, mabiyi mazhabar siyasar Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura, mulkin Kauran Namoda. Alhamdulillahi, Haji Yusuf, ka yi tambaya akan abubuwan da ke faruwa daga jiya zuwa yau, musamman akan kalaman Mande Aluta. Sama hanya nake ta tahiya ma, amma saboda yadda na ji maganganun ba kan gado, shi ne sa ni ga ya dace in tsaya in ce mai wani abu kaɗan, ba kuma cikin rashin ladabi ba, irin yadda shi kamar ya hito ya nuna ƙarara a takin in ma yana da wani personal issue tsakanin da Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura na adawa ko na mi, ban sani ba. Alhamdulillah, ya yi maganganu, tabbas maganganu iri-iri, amma magana ɗaya biyu da nika so in maida mashi martani, Honorable Anas Abdullahi Kaura hira yi da DW Hausa, wanda ya hito ya bayyana ma duniya shi abin da yake cikin ran shi da kuma wanda shi yake goyon baya, kamar yadda kowa ya riga ya sani, ba abu ba ne ɓoyayye, na mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun akan takarar da ke tunkarowa ta 2027, wanda kuma insha Allah muna fatan wannan fatan tashi za ta tabbata, don babu abun da ya fi dacewa da cancanta irin a ce mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun shi ne ya takin umma na shugabancin jihar Zamfara 2027, a bisa irin ƙudurora da abubuwan da ya ɗauko da kuma irin abubuwan da yanzu muke cikin gani wannan jiha. Mai girma minista tabbas ya yi abubuwa waɗanda ya kamata a yau wagga jarabawar da ta kwaɗo ta ci kowa, a ce duk wani ɗan jam'iyyar APC hankali ne ya dawo jiki ne. Jihar Zamfara a yau, musamman jam'iyyar APC, ba wanda take buƙata matsayin gwamna mafi cancanta wanda ya kai Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kamar yadda Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura ya faɗi. Dalili, tun da an kai sulhu, jihar Zamfara muke kuma cikin jam'iyyar APC muke. Tun da an kai sulhu, babu wani gidan siyasa da mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya saki na jam'iyyar APC inda bai kamo ba. Har ma waɗanda ba cikin jam'iyyar ba ya kamo, don burin shi ci gaban jihar Zamfara. Burin shi ci gaban al'ummar jihar Zamfara, musamman mu matasa, ba ma iya jam'iyyar APC kaɗai ba. To amma ya hito ya yi hira kamar yadda kowa ka hitowa yana tallata ɗan takara ta da shi ya kaso a cikin jam'iyyar ta APC, shi ya kamata alheri, kuma duk muna gani. Hasali daga cikin masu tallace-tallacen akwai inda ƙarara suke a takin na mai girma minista, tare da nuna kamar in ma shi an katsiyar akwai abin da a kulle cikin ransu. To Honorable Anas Abdullahi Kaura da ya hira da DCL, sai abun ma ni ya ƙara haska man wani abu, don bai kama sunan kowa ya ci mutunci ne ba, ya ba ma Excellency Dr. Abdulaziz Abubakar ya da yin Shattiman Mafara akan ɗawainiya da ya kai da 'ya'yan jam'iyyar APC da ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyya. Haka ya ba mu mai girma minista yayi akan ƙoƙarin su da irin wannan. Haka ya ba mu irin su Sanata Sahabi Ya'u Kaura yayi akan irin wannan ƙoƙari su ma da suka yi na a ga an ɗinke an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ɗin nan da mai girma shugaban jam'iyyar APC. Amma daga yin hira, ka san an ce mai kaza aljihu bai jimila as. Mutanen da tun a baya suna cikin matsalolin jam'iyyar APC, sai ga ya kamar ya kunno masu wani abu da ɓoye cikin ransu, sai abin ya zamo irin abun nan da aka ce makabara arni. To shi ne hito yanzu zahiri abun da aka nuna wa jam'iyyar aka goyon baya da ni. To a irin abubuwan da wasu da zo na yi, musamman shi man da Aluta, matsayi ne na mai ikirarin da ya haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC waje guda, Sai ya ɓata rawa ta da tsalle. Don ni tun jiya ni koma tuhumar shin wadda ƙungiyar ma abun da aka yi kirarin ba ma shi take sama ba, don ga shugabanta ya hito ya bayyana ga inda ya karkata. Don cikin kalamai ne ko bai bayyana ba akwai inda ya karkata. Don a takin ne ya kai na su irin Honorable Anas Abdullahi Kaura da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, matsayin su ne yaran Matawalle. Sannan har yayi abun nan ya gama, kai ka sa akwai inda ya karkata, illa ya bayyano ne bai bayyana ba. To duk da ma ire-iren su akwai su da yawa cikin jam'iyyar APC, muna shiga cikin su, muna jin abubuwan da suka faɗi. Da yawan su akwai wa'inda tabbas akwai wannan kullun da ransu, wanda in dai mai girma minista an katsayar jam'iyyar APC, muna fatan yan Allah ya sa jagorori, musamman mai girma jagoro Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mafara, matsayi ne na uba ya ankara da ire-iren su ya tsawata kana a kai inda abun da wuya ya tsawatu. Da yawan su akwai masu wannan kullun da in mai girma minista an katsayar suna da wani kulli da angaran su. To babu abun bakin ciki irin mutum na cikin ma wa'inda kila ana kulle ƙofa a yi mitar da shi na jam'iyyar APC, amma ƙarshe ya koma goyi bayan wanda ma ba cikin jam'iyyar ba. Abin da ya ci mu kenan 2019 da 2023, sannan abun da kuma yanzu suke shira haihuwa kenan 2027.
Kana ganin ba ya faɗi haka ba ne, yana abin da Hausa ke cewa gyara
Ai yanayin yadda ya yi hira babu gyara kayanka. Matsayin ne mai sasanci kamata ya dan jawo hankali ya nuna sai a yi kwamfiya kamar yadda ya kamata. Matsayin na jagoran ya kira Honorable Anas Abdullahi Kaura, yana da ikon kira ne in ya tashi haɗuwa, ya san inda suka haɗuwa, ya ba shi shawarwari, ya ce hirar nan da kai yan akwai inda kai kuskure, gashi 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 abin da ka ci wanda a kuskure. Balle ni ban ji kuskure cikin wannan hira ba, don ban ji inda Honorable Anas Abdullahi Kaura ya takin wani fasulan cikin masu takarar jam'iyyar APC ba. Da shi da mu, tun da an ka faɗi zaɓe, babu abin da muke cikin yaƙi irin ganin kariyar martabar jam'iyyar ta APC jihar Zamfara. Shi ne sa muna cikin gari ba mu guda ba, ko ba a ji bakin mu yayi shiru ba, don muna da abubuwan haɗi da alherinsu. Kamata ya nuna inda an kai kuskuren sai a gyara misali, amma ya hito ƙarar ya irin wannan hira har da atakin fasulan rayuwa ta mutum. To wannan abu shi ya ba da mamaki. Sannan matsayi ne na babba, ban yi tunanin jan haka gare ba, illa da yawa wani bi akwai irin wa'annan da aka ce ma espiya ga lamarin siyasa. To wani bi in me aka ce wa ƙare ma mutum, wallahi za ka ga gaba ɗaya ma da tashi ta koma yadda ka san ta 'yan turwe. Wannan hira da yi ni ba ta da bambanci da ta 'yan turwe gare ni.
Tsohon ɗan siyasa ne.
Abun da tsohon ɗan siyasa, ka rabu da lokaci, ka rabu da lokaci, musamman ga mutumin da bai saba amfani da al'umma ba irin yadda Honorable Commissioner Abdullahi Kaura ya wala, irin yadda Honorable Yazid Shehu Dan Fulani kai a yau a jihar Zamfara da ma Najeriya ga jam'iyyar APC. In ba ta yaba ba irin wa'in ga mutanen ba, ba da tunanin su a hito a yi wani abun nan nasu na kallon wai kamar suna so su haddasa wani abu ga jam'iyyar APC. Kamar yadda na gaya ma, sama hanyar tahiya nake, amma ni yanki ke in tsiya ko wani abu ya dan ce kaɗa akan wannan tattaunawa. Yanzu haka za mu je ne wajen amfanar da al'ummar jam'iyyar APC daga Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura. Kuma cikin abun nan da ya karabu akwai dan ɓangaren Abdulaziz, akwai dan ɓangaren Jaji, akwai dan ɓangaren wa, ba wai ya keɓe sai iriya ɗan ɓangaren Matawalle ba. To wanda yake haka ai isa a ce ba ci gaban jam'iyya an gaba ne ba. To wannan abubuwa, jam'iyyar APC a yau ba abin da taka buƙata irin haɗin kai, amma haɗin kai yana faruwa in kowa ya cire abin da a kulle cikin zuciya ta, sai a daɗi maslaha. In jam'iyyar nan ta yi nasara, ba jagorori ne ya nasara ba, mu ne ya nasara, don mu an mabiya su. Allah ya riga ya musu duk abin da ya kama su na gata. Tausayin mu ne na sa har yau suke riƙe da jam'iyyar kuma suna cikin ɗawainiya da mu, suna ƙoƙari. To amma ka rabu da yau da gobe.
To da ƙarshe, wani cikin minti 1, kasancewar lokaci, wani saƙo gare ka ga
Saƙo gare ni, gare mu ne mabiya gaba ɗaya, musamman mu masu tu'ammali da kafafen sadarwa na social media. Tabbas Excellency Dr. Abdulaziz Abubakar Yari ya taɓa yi mana wata magana, ni ina wurin ko da ya magana a garin Kaduna tun da daɗewa. Ya ce 2019 'yan social media da zama farkon silat matsalar jam'iyyar APC. To kusan kuma haka 2023, sannan ga mu 2027 muke boasting ɗin abu na alheri, muke boasting ɗin na matsala yan zai faru. Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Yau rashin nasarar jam'iyyar APC, da yawa waɗanda bayan faɗuwa zaɓen mai girma minista Matawallen Maradun sai da suka koma ba su ko iya zama gari. Yau in haka mun ka ci gaba, Shin mun gyara matsalar nan da muka aiwatar baya? To kamata yayi yanzu muka buƙata haɗin kai. Mu ahali AA Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura, tabbas mai girma minista shi a alƙiblar siyasar da muka kallo, amma kuma shirye muke da duk wanda jam'iyyar APC ta hito ta ga cancanta ta tsaye ta ce gashi a yi, da mai girma minista ya ce gashi shi ma ya sallama, mu ma sallamawa za mu, saboda mai gidan mu Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura mun san sallamawa zai, kuma goyon baya 100% za mu ba da shi don burin mu nasarar jam'iyyar ta APC, ba nasarar wani fasunan abin nan ba.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu. Masu kallon mu, sauran mu, kamar da kuke gani a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Naziru Abubakar, wanda aka sani da Naziru Dogo, wanda ya tattauna akan wannan dambarwa ko kuma wannan waƙi'a da ke faruwa ta Honorable.